Barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku domin kallo da kuma sauraron wannan shiri na maraicen yau, da fatan an wuni lafiya. Bayan rashin samun kyakkyawan sakamakon yanayin damunar da ta gabata a nan gida Nijar, wato matsalar rashin samun wadata da kuma isassar da cimakar dabbobi yanzu haka na ɗaukar hankulan yawancin makiyaya a nan gida Nijar. Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ke kula da harkar ta shafi harkar tafiyar da noma, ayyukan kiwo a nan gida Nijar, ya yi tsokaci da kuma korafi a gaban abokin aiki Mamman Bashir. Ga dai abin da yake faɗi.
Abincin dabbobi yana da matsala. Matsala tunda damana bata shiɗa ba yadda muke so ciyawa ta samu. Lalle kamar yadda kuka na hatsi na abincin mutane, to na dabbobin ma kamar haka nan ne. To bayan wannan kun ga akwai wasu matsaloli da suka zo, ɗan ciyawa da ta samu kuma matsaloli suka zo suka shige ta. Akwai wuta daji. Wutar daji duk ta alanda da yawa, inda ke da ciyawa ta samu kuma wutar daji ta zo duk ta lashe. To kun ga lalle makiyaya sun shiga matsala. To matsalar da ta samu ba ita kaɗai da in irin wannan ta samu suna tafiya ƙasashen waje. In suka tafi ƙasashen waje suna samun ciyawa can har lokaci ya su dawo. Amma shekarun ga lalle abin yana da wuya tunda maƙwabtan duka sun rufe iyakarsu. Wani inda ba a rufe ba in suka shiga matsala ce, kashe-kashe ne ake yi. To kaga lalle wannan matsala ce ƙwarai wadda take ci mu tuwo ga ƙwarya. To kamar da kace wani matakai ne ake kamata a ɗauka cikin gaugawa.
Aka ɗauka
Lalle cikin gaugawa mun ƙungiyoyi muna ta kiran gwamnati cikin gaugawa a samo mana makiyaya, a sa musu abincin dabbobi. A sa musu abincin dabbobi tun lokaci bai ba, tun da lokaci in bisashe sun fara kwanci sai ana tada ba yi, an ko an kawo abinci aikin wofi ne. Tun lokacin kan su fara kwanta ya kamata a kawo abin ga. To lalle cikin kwanan ana muna ji ana aika, ana ododin, ana odar abinci. Banda ma wajen gwamnati, fuskar gwamnati akwai projet masu hannu da shuni da su ƙungiyoyin kansu suna nan ana odar ma abinci. To lalle mun san kwanan ga za a fara zauwa. Lalle makiyaya sai an taimake su tun da wuri. Bayan wannan akwai wanda ake, wadda muna nan muna kira da babban murya cikin tsarin aiki na gwamnati. Gandarorin nan da ake yi na abincin mutane, a ga muka ce nan ma a yi nazari a yi abincin dabbobi ciki. Tunda dan an yi abincin mutane, dabba kuma can suma suna wahala. Abin hayo an rungumannin faɗi kenan. To ka gani in bisashen su ma ba su samu abincin ba, hayo wata wahala ce. Tunda ba abincin kaɗai ba, dabbobi ma, makiyaya ma su bisa kansu ne suke cin suke sha. To don sai an nemo abincinsu su ma an yi tanadin shi. To lalle muna nan muna mai kira da babban murya duk gandururruka a sa a yi noman ciyawar bisashe.
Birnin Yamai na shirin karɓar babbar kasuwar baje koli ta albarkatun noma waɗanda wato masu ayyuka hannu ke sarrafawa, haɗuwa ta bakwai a bana, wadda za ta soma a ranar 22 ga watan Fabrairu wannan da muke cikinsa. Ɗaya daga cikin masu shirin halartar wannan kasuwar baje koli ta yi wa abokin aikin Usmanu Bage ƙarin bayani.
Lalle mun shirya kayakinmu bisa ɓangaren kayayyakin da muke sarrafawa. Mun shirya da har yanzu waɗanda suke nan ga kama muna, kamar partenaire mu sun ɗauko muna ruwaye waɗanda za mu kai kayan mu mu gwada. Sun kan tanye mu, mun ka samu certificat. Certification in produit mu shine takarda wanda yana tabbatar da wanga abinci da muke nan gai an yi shi cikin tsafta, an yi shi cikin babu matsala. Kenan akwai vitrine da za mu yi, vitrine kamar shine kwaba wanda za mu sa mu aje kayan nan duka mutane su zo su gani. Har yanzu kuma Kayan nan da za mu kai muna daha cikin su shine journée de dégustation, mutane su zo su taba, dan komi in ka gane shi da ido, yalla in baka sa shi bisa bashi baka iya bashi darajar shi. Kenan muna sa kira ga mutanen gari su zo su gani wanga baje koli da za a yi na Sahel, babban baje koli ne wanda duka duniya suna taro. Kenan a zo a gani kuma a zo a sayi dan kasan mu ya ci gaba.
Ajin ba da ilimin koyon ayyukan noman rani cikin makarantu ga ƙananan yara ɗaliban makaranta na da matuƙar amfani ga yaran tun tashin su. Da dai an san da cewa a cikin akasarin makarantu ana keɓe wani fili keɓantacce inda ake ayyukan noman lambu ko garka irin su noman salati, shu da makamancinsu domin yara su koyi yadda ake yin noma. A yanzu kuma an shigo da wani aji wanda ake ba da ilimi a cikin ɗakunan makarantu ta yadda yaran za su sanin muhimmancin ayyukan noma da kuma yadda za a tsaftace cimaka kamun a yi amfani da ita. Abokan aikin mu sun leƙa a cikin waɗansu makarantu na nan birnin Yamai, ga kuma irin ƙarin hasken da waɗansu malaman makaranta suka yi akan wannan batu.
APP aikin hannu dai ne wanda muke yi, ana iya yin shi class, kuma muna yin shi tare da yara cikin jardin. Kuma APP tun can ministère mu sun sa shi cikin emploi du temps mu, cikin programme mu akwai shi. Yanda muke préparer duka leçon, haka muke préparer APP. Donc kenan APP cikin class ana iya koya ma yaro yanda ake dahuwa, yanda ake ɗinki, yanda ake wanke wani salati ko wani shu, duka tunda yaro in bai iya ba sai ya ci abin da zai cuta mishi. Don kenan yaran da muke tare da su ba su da lokaci da yawa tare da uwayensu, da mu suke da lokaci. Kenan bisa kanmu nauyin nan yake, mu ya kamata cikin artin nan na APP mu koya musu abu da yawa. Inda amfani ma déjà yaro abin da bai iya ka koya mishi, déjà ya amfani da shi. Kuma an yi an saida, kuma sun ci, an saida an sa cikin caisse ɗin école, ko da kansu sun ci, duka amfani ne ga yara. Kuma an koya musu abin da ba su iya ba, shi ma amfani ne ga yara.
Wannan karatun tun fil azal an sa shi cikin lakuluka ana yin shi. Yanzu ba yin shi ne abba a nan ga yi ba. Ana nan ga yin shi amma ba kamar hwarin ba. Yanzu yin da ake nan ga yi kama bakin cikin kalasoshi ne. Kama ana kwatanta ma yara ne ga abin da za a yi kama fannin noma, ga abin da za a yi fannin kiyo, amma ba su ganin shi kama yadda za su iya taɓa. Inda kama ana samun yara suna hitowa daga cikin class suna yin noman rani ko kuma suna yin noman na jardin yin gada ake ce ma APP, en tout cas suna samun ƙaruwa bisa kan abin da ake kwatanta musu a cikin kalasoshi. Lalle albarka tashi ba 'yar ƙarama ba ce, tunda kaga yara in suka yi jardin, an ka shibka kama su salade, su carotte, su pomme de terre, kaga wannan abun yana amfani dan yara sun iya amfani da shi, sun iya su ci, kuma shi zama kama complément alimentaire, kuma sun iya su saida. Kuma aikulukan da su poulailler wannan shekara duka ne suna yin shi. Don ku suna yin kiwon kaji kenan, kun ga kiwon kajin nan déjà yara sun san da yanda za a kiwon kaji, ga yanda ya kamata in lokaci ya kai, in ya kamata a sake musu ruwa a sake, in ya kamata a sake musu abinci a sake. Kaga duk wannan karuwa ce cikin darasin da ake koya musu cikin kalasoshi.
To jama'a, iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na.